Za ka nuna min project guda ɗaya yau na naira biliyan 1 da Bola Tinubu ya kawo a shekara ɗaya da wani abu a jihar Adamawa? Yau fa ciyaman nawa na Mubi South, Hamidu Adamu Jingidir Bishi, na rantse maka da girman Allah, ya fi Malam Nuhu Ribadu aiki a Adamawa, ya fi kuma ministocin da aka bayar gaba ɗaya na Adamawa aiki. Domin me? Ba za ka nuna min primary school guda ɗaya wanda Malam Nuhu Ribadu yau ya gina ta completely, ta dalilin shi ɗalibai suna shiga suna karatu.
Cewa gwamna ya yi katobara a wasu daga cikin kalamai da ya amfani da su, bayyana cewa yana son magajinsa ya fito daga kwamishinoninsa.
A haka ne. Ya zaka je baka san mutum baka bashi dama? Ai ya san kwamishinoninsa ne yayi aiki. Ba za ka zo kai dan APC a Abuja ba, in ka dawo Adamawa ka zo ka ce mana kai dan PDP, ka zo kana raba wani dubunka 20, 30,000, 10,000, ba mu san ka ba, ba mu san. To Malam Zayyad, alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wataala a duba da ya bamu aron lokaci da lafiya da rai, musamman muka yi ibadu na watan azumin a Ramadan, muka soma lafiya, muka gama shi kuma cikin ƙoshin lafiya. Ina yi wa al'ummar musulmi fatan alheri, Allah ya karɓi ibadunmu da addu'o'inmu, Allah kuma ya bamu lafiya da zama lafiya a duniya baki ɗaya. Na biyu, a sanin kanka ne, an ce idan miya kana so ta yi daɗi ko ta yi ƙamshi, dole ne kai mata haɗi mai kyau. So dukkan wani abu da za mu faɗa politically da Adamawa da Najeriya da ma duniya baki ɗaya, idan ba mu saka a gwamnan jihar Adamawa Right Ahmadu Umaru Fintiri ba, kamar kayan miya ne babu gishiri babu magi a ciki, kaga za ta zama lami kenan. Domin a yanzu, Malam Zayyad, ba maganan party ake yi ba, ana maganan demokuraɗiyya, ana maganan gwamnati ne. An gama zaɓuɓɓuka, yanzu ana magana wani irin ci gaba aka kawo al'umma. Shine muke yaba mai girma gwamna, muna kuma gode mishi da irin kamun ludayi a jihar Adamawa. Mai girma gwamna, ayyukan shi, kamar yadda nake faɗa kullum, ba zai irgu a jihar Adamawa ba, saboda duk wani wuri da kake ya kamata mai girma gwamna ya taba a jihar Adamawa, alhamdulillah ya taba. Yau Adamawa tana cikin state da a duniya muke da zaman lafiya, muke da ci gaba gefen security, gefen ilimi, gefen kiwon lafiya, gefen gina karkara da kuma birni. Kuma yadda mai girma gwamna ya zo gwamnan jihar Adamawa, ƙalubale da yawa sun faru wanda ana ganin kamar ma Adamawan za ta shiga wani yanayi ko za ta durkushe. Cikin ikon Allah da iya shugabancinsa da dafawa da irin advisors masu bashi shawarwari da sauransu, irin advisors nashi, kwamishinoninsa, irin party, irin su Alhaji Hamza Madagali, organizing secretary, wanda muna masa fata ya zama ciyaman na jam'iyya gobe a Adamawa State. Na tabbatar in ya zama ciyaman, za a zama Adamawa ma is one party system, don zai kashe jam'iyyun adawa nan, saboda ba wai da ƙarfi ko wani abu ba, adalci irin nashi. Kamar yadda nake gaya maka, dole ne mu gode wa irin kwamishinoni, advisors, ciyamomin local government, ita kanta party da abokanai irin na kusa da mai girma gamna, irin su Alhaji Buba Shafani, irin su Biri Farare, irin su Adamu Kamale, irin su kai dai ga sunan ba za su irgu ba. Kuma muna yi musu fatan alheri, Ubangiji Allah ya taimake su. Kuma alhamdulillah, Malam Zayyad, yau idan ka shigo Adama, ko dan APC yana dan jan iska na fresh air na, zaka samu yana da dan kyan gani, ballantana mu yan PDP. Shi yasa muke kira a gare su, kamar yadda mai girma gwamna ya ce zai kashe jam'iyyar APC, zai kashe yan adawa Adama, ba da duka ko da faɗa ba, da alhairai ne. Yau ka duba irin masarautu da ya bayar inna, tun ba sa so, sai ga yan APC su kansu suna zuwa suna murna, suna shiga cikin kwamiti na gyaran fili, kwamiti na yadda za a rantsar da sarakuna. So duk lokacin da ka samu shugaba adali, kar ka tsine wa kanka, ka yi gode wa Allah da ya baka shi, ka yi fatan alheri, kuma duk abun da ya ce a yi ya zama kai kana kan gaba da aikatawa, domin alheri ne.
APC lokacin da ake kirkirar wannan masarautu ba sun ce ba su so bane, sun ce dai ba su goyon bayan abin da al'umma ba su yi muradi da shi.
Ala malam, an ai kaman Kirista ne a ce ka je church ranar Sunday, wai ka ce kai ran Monday zaka je, ko kuma musulmi a ce kai sallah lokaci 5, ka ce uku zaka yi, ƙarya ne. Ka fahimce ni ko? Ai Bature ya ce wai, "Show me your friend, I will know who you are." Mun san waye su. Ina fata ka daga yanayin attitude din su mun san. Ai nace maka ba don Allah suka bi tafiyan ba. Kuma dan APC a Adamawa, ina zuwa, Malam Zayyad, dan APC da dan PDP da dan APGA Adamawa, mu mutanen jam'iyyar PDP mu iyayensu ne. Ai ba za mu tsine musu ba, ƴaƴanmu ne. An ce su je gona ne suka ki zuwa, muka ce to ku je za ku gani, shi yasa suka bar jam'iyya. Ka gane? Babu wani dan siyasa da Adamawa ko a Najeriya wanda ba dan PDP ba, ba renon mu ba. Shi yasa kake ga mu da wuya ka ga mun zo kafan yada labarai muna tsine wani dan party. Ƴaƴanmu ne, irin su Malam Nuhu Ribadu nan duka ba renon mu bane. Irin su Nasiru El Rufa'i da ya kira ruwa kwanan nan, wanda alhakin mutanen Arewa ya hau kansa, da shi aka kawo Bola Tinubu.
Da shi gudunmawansa aka sa talaka a cikin halin da yake ciki. Ya fito giyan mulki ya buga shi, Tinubu ya buge shi da dala, ya fito ma ya aibata dattaban arewa, ya ce ba dattabai a arewa da sauransu. Kaga dan muradin kansa ya so a bashi sanata ko a bashi minista, ba a bashi ba. Kaga yanzu shi ba dan joro ba dan hakimi ba, ya je hanawa doki. Kaga ai karambani ne, kuma yana kiran mutanen Najeriya su bi shi. Kaga duk mai hankali ba zai bi wancan tafiyan ba. Malam Zayya, ta ya zaka je ka hau dokin da ba ita ba ne, dokin da ba za ta kai ka? Kuma idan ka duba duka wa'inda suke haɗuwa suke zuwa wannan party, masu fushi ne fa da ikon Allah. Yau Allah sun nemi mulki ba su samu ba, ba su yadda ba, sai suka ce ai wani ne ya hana su, ba Allah ba. Kuma Allah ya ce qul illahumma malikal mulk, shine kaga suka A'a, haka abin da to tsaya mana, wani mutum ne kaga yau neutral mutum ya fito ya ce bari ya tafi SDP?
Wannan dai fasarar ka ne.
Ai mutanen PDP ne wa'inda an kamar yadda nace maka an ce su je gona sun ki zuwa, aka ce ku je za ku gani. Da mutanen APC wa'inda an kafa gwamnati an ki ba su appointment, su suka yi fushi suka tafi. So mu alhamdulillah muna jam'iyyar PDP, kuma idan ka dube mu, mu lafiya lau, ba wani matsala. A yanzu Malam Zayyad
Amma inda daɗi a gida, me zai sa ba ko kuma ɗan gida ya bar gida ya je wata gida? Ba gani wataƙila abun da ake a jam'iyyun ne yasa ba a tafiya da yadda ya kamata da muradun talaka.
Malam Zayyad, abin da nake so ka fahimta, ai yau gidanku ko miyan kuka akai sai kai haƙuri ka ci, gobe wataƙila za a yi yakuwa ko kuma a yi farfesu da sauransu. Shine nace maka ba sun koma wannan party ba dan talaka ba ne, sun koma ba dan arewa ba, dan Najeriya ba, sun koma dan karan kansu ne. Idan zaka duba duk point da za su bayar na maganan abin da yasa suka bar fatin, za su ce wai ba a yin adalci, ba a ta da waye ne ya kawo wayannan mutanen? Ba su ba ne a ciki, ko ba gaskiya ba ne? So shi yasa nake gaya maka mu yanzu ka duba kamar renin wayon da dan shugaban kasa ya zo ya mana a arewa. Ya zo cikin azumin watan Ramadan, wata mai tsarki, yana raba wa mutane abinci, ana wawa, wasu suna jin ciwo, abun kunya. Ya tafi kudancin ƙasar nan kuma ya je yana ba su jarin miliyan 1, 500,000, miliyan 2, miliyan 10. Kaga mu sun sa mana talauci da yunwa, kuma da shi suke treating ɗin mu, wanda an yi Allah wadare da irin wannan abubuwa ne. Na biyu, ka duba, bari in gaya maka wani abu da Bola Ahmed Tinubu ya ci amanan 'yan arewa, domin ƙuri'un da ya samu ya zama president daga arewacin Najeriya ne. Amma yau ka duba project da ba taɓa yi ba a Afirka na hanya, kudu ya kai inda ba su zaɓe shi ba. Duk wani ofis da ka sani mai kyau, mai maiko, wanda za a taimaki al'umma, ya ɗauka ya ba mutanen Yoruba. Sauran ne ya ba mutanen Niger Delta. Kaga irin su Akpabio, su Wike. Kaga yau ka duba irin abun da suke yi wa mutane, ka duba inda Wike yake yi wa mutane a Abuja, ka duba irin yadda aka maida demokuraɗiyyar Najeriya kamar gara ma mulkin soja, domin soja yana da imani, yana da tausayi, yana da kishin ƙasa.
Idan aka ji kana wannan kalaman, za mu bayyana cewa lokacin da shi ma ɗan arewan yake mulki ya yi makamancin haka, ya ba wa 'yan arewa mukamai manya-manya. To mene ne laifin shi shugaban ƙasa da yake ba wa 'yan
Buhari ya yi abin da ya kamata. Idan ka tuna, ni ba ɗan APC ba ne, ni ɗan PDP ne, halattaccen ɗan PDP. Amma Buhari da ya tashi, ofis nawa ya ba Amaechi? Ofis nawa ya ba Babatunde Fashola? Ofis masu kyau an ba wa ɗan arewa irin wannan? Ba a bayar ba, Malam Zayyad. Shi yasa kaga ɗan APC, ni ina kira a gare su, da wanda ya dangwala APC, da wanda ya ƙaunace ta, da wanda ya irin Yasin ɗan Borno ne fa, su yi gaggawan zuwa su shiga cikin social media su roƙe mu da jaridu, wallahi mu yafe su. In ba haka ba, na rantsi maka da Allah akwai shari'a a lahira, domin su suka kawo mana halin da muke ciki yau. Mu alhamdulillah fa, duk abin da kaga muke yi, muna yi ne domin wasu state, domin wasu 'yan Najeriya. Mu kan Adamawa alhamdulillah, domin mai gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya yi aikin da Bola Tinubu yana gamna shekara 8 a Lagos bai yi ba. Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya yi aikin da Bola Tinubu yana president a yanzu bai yi ba. Abu ɗaya ne Bola Tinubu ya fi gwamna Fintiri a aiki a Najeriya, shine gallazawa 'yan Najeriya.
A wannan naka mahanga ne.
Kai yanzu ina zuwa amma ina zuwa amma
Ya yi wasu ayyukan da shi Bola Tinubu bai yi ba. Akwai wanda suke ganin cewa akwai kuskure a waɗannan kalaman naka, shine shine fa gwamnan da ake bada kwatance a jihar Lagos da ya bunƙasa jihar Lagos, ta samar mata da hanyoyin samun kuɗaɗen shiga da ya kai ga Lagos da take alfahari.
Ai na Eh, ina zuwa hanyoyi, ai ina zuwa, Malam Zayyad.
Gwamna ya fi shi misali.
Hanyoyin shigan na mene samar mata? Ba na matse mutane da revenue bane? Mai pure water ya fita, baka bashi tuwo, baka bashi security ba, ba asibiti mai kyau. In ya sai da pure water ₦100, sai ya baka ₦20. Shine ya bunƙasa? Kuma da ya bunƙasa, ba kansa ya bunƙasa ba.
Ana ganin yana alfahari cewa shine gyara Lagos.
Alfahari da takura mutane da cutan jama'a da gallaza mutane, irin shi ne yanzu ya kawo mana. Nawa kake sai, nawa ya karɓi ƙasar nan, nawa ake sai da man fetur, nawa kwanon masara, nawa buhun shinkafa, nawa wutan NEPA, nawa gas, nawa asibiti da sauransu.
Amma ai yanzu Gyaruwa, tattalin arzikin sun fara gyaruwa.
A'a, Malam Zayyad, Matakan da aka ɗauka, ni fa daga kanka zan gani.
An fara yaba masa.
Tunda ban ga canji a kanka ba fa, ni fa ban ga canji ba. Ka fahimce ni ko? Kuma don kai kana Adamawa ne, da zaka tafi Zamfara ko zaka tafi Katsina ko zaka tafi wani yanki, zaka san cewa lalle ƙasar nan ba ba lafiya. Ka gode wa gwamna Ahmadu Umaru Fintiri kai ma fa. Na gaya maka, ko yan APC nan ka duba, ai suna da ɗan kyan gani ai. Ko a sallar nan ba ga sun yi ɗinke ɗinke ba dalilin gwamna Ahmadu Umaru Fintiri? Ana biyan salary akan lokaci, ana biyan allowances, paweka yana tafiya, ana ba da pension and gratuity, ana zaman lafiya. Ka duba yadda aka yi hawa hawan sallah a jihar Adamawa. Ka duba duk wani matsala da ka sani, in dai talaka zai shiga damuwa, gwamna Fintiri ba yarda da shi. Ana gyara birni da ƙauye. So alhamdulillahi, muna roƙo kowane state ɗin ya zama kamar Adamawa da zaman lafiya da ci gaba ai.
Musamman yan Yola fadar jihar suna kuka akan maganar rashin tsaftacaccen ruwan sha da gwamnatin nan ta kasa yi samarwa al'umma, ga kuma gefen kiwon lafiya. Waɗannan abubuwa biyu na daga cikin ƙalubale da ake kalubalantar gwamnatin kuma ce.
Kukan daɗi ne, kukan 'yan Libya ne ai da suka yi ta complain na Gaddafi, yanzu ba sun shiga inda suke ciki ba. Ruwan Zamzam suke so Fintiri ya kawo musu a Adamawa.
Wato ruwan sha ɗin babu misali.
Ya zaka ce min babu? In babu ruwa za a rayu ne?
Al'umma suna wa.
Ai ta inda zaka san cewa suna yi ne ba don Allah ba, ba ruwa a kogin garin nan ne? Ko akwai yanda za a tona borehole ko rijiya?
Su je kogi su ɗiba ruwan sha.
Babu. Ai alaman arzikin ruwa, Allah ya muku teku a garin ku ai, ko ba haka ba ne?
Gwamnati kuma da samar musu.
Ruwan Zamzam suke so Fintiri ya kawo musu, kuma shi ba dan Madina ba ne, ba dan Makka ba ne. Ruwa daidai gwargwado, Ayuba Audu yana iya ƙoƙarin su, kana ga ana tone tonen pipe, ana cire tsofi, ana sa. Ai gyara yana zuwa a hankali ne, barna ne ake yi a lokaci ɗaya. Kuma duk abin da ni daɗin da nake ji ba, duk complaint da zaka ji ana yi a jihar Adamawa, zaka samu mutumin APC ne, kuma zaka samu an ba su contract ne.
Su yan APC?
Yan APC.
Wa ya ba su?
Ah, kai ka san wanda ya ba su, lokaci ne za mu faɗe su ai. Ai yanzu mai girma gwamna ya ce mana ba lokacin siyasa ba ne, lokacin gwamnati ne. Shi yasa ka ga mun fito muna gode Allah, muna faɗan ayyukan da mai girma gwamna yake. Ai ko a PDP mu akwai bara gurbi, baka ganin da yawa daga ciki sun fito wai za su nemi gwamna? Wani ko yin leader local government nashi bai sani ba, wai zai nemi gwamna a jihar Adamawa don gashi nan kura ta faɗi ne ko giwa ta faɗi ne, bare a zo a ci banza.
Wannan Kalaman naka ya zo gabar da wasu daga cikin masu sharhan siyasa suna ganin cewa gwamna ya yi katobara a wasu daga cikin kalamai da ya yi amfani da su yayin da aka zo gaishe shi bikin sallah, inda ya bayyana cewa yana son magajinsa ya fito daga kwamishinoninsa.
A haka ne.
Wannan ya nuna cewa siyasa ne wadda ya fito da abun karara, akwai rashin ba wasu ma dama su ma a fafata.
Ya zaka je baka san mutum baka bashi dama? Ai ya san kwamishinoninsa ne, yayi aiki da su. Yanzu ka duba irin su Yayaji, ba Adama ba, ko Najeriya ka bashi zai riƙe. Adamu Atiku zai iya riƙe maka Afirka ma, ba wai Najeriya ba. Irin su Aminu Iya Abbas za su iya. Akwai wani ma'aikacin bankin nan, Clement ne ko wannan da sauransu. Wayannan duka Fintiri na aiki da su, ya san halin su. Ba za ka zo kai dan APC a Abuja ba, in ka dawo Adamawa ka zo ka ce mana kai dan PDP, ka zo kana raba wani dubunka 20, 30,000, 10,000. Ba mu san ka ba, ba mu san ta ina ka fito ba, ba mu san ya aka yi ba. Kuɗin da ka zo ma kake rabawa ko kuɗin mutanen gudun hijira da sauransu ne, a ɗauki gwamnan jihar Adamawa a baka, ta ina ne? Kullum ka danna bakin gilas ba a ganin idonka. Kaga in ka zama gwamna kan yanzu kan gilas in ma sai a sake sa mata tinted ai kada talaka ya ga idonka. Ba zai yiwu ba ne. Mu mabiya gwamna Ahmadu Umaru muna da capacities mutane a cikin gwamnatin nan, kamar yadda na gaya maka, wanda za su gaji Fintiri su yi abun da ya kamata. Kuma abun da gwamna ya faɗa gaskiya ne. Ba za ka je ka ɗauko ka ji mana malam ni kam
Wannan tauye haƙƙin demokaradiyya ne, ba wasu dama a nuna cewa kamar ɓangare ɗaya da ya nuna cewa yake son magajinsa ya fito nan, kamar tauye haƙƙin.
Me yasa a sarauta, ina zuwa, me yasa a sarauta idan uba ya mutu ake so ɗansa ya gaje shi? Ka je ka ɗauko ɗan makwabci mana. Ai ba a bawa makaho tuƙi ai.
Ai Demokaradiyya ya bambanta da sarauta misali.
A bai bambanta ba. Ba abu ina me ne demokradiya ne, Malam Zayyad?
Ra'ayin al'umma ne.
To ita kuma mulki sarauta fa?
Sarauta ana
Ra'ayin algaita ne, eh, Malam Zayyad. So gaskiyar magana, mai girma gwamna abun da ya faɗa maganan hankali ne, maganan da ya kamata ne.
Kun goyi bayan shi?
A la haula wala quwwata, in akwai igiyan goro ma mu za mu daure maganan, wallahi ta ɗoru
Mu dawo ga siyasan Adamawa ta Arewa inda ka fito. Akwai masu korafin cewa wannan sanatan ku da kotu ta bashi dama ta karɓa a hannun ɗan jam'iyyar APC.
Eh, wanda an
Tun fa ya tafi wannan majalisar fa ya tafi ne an ji tsit, ba wani abun ayyukan alherai za a iya cewa gashi ya samar wa al'umma na roman demokradiyya a ƙananan hukumomin Mubi ta Arewa, Mubi ta Kudu, Maiha da kuma Madagali da Michika.
Eh, to na farko dai kai astaghfirullah, saboda ina kaunanka, ina so ka shiga aljanna. Domin maganan da kai nan, idan zaka je Northern Zone kai zaka sha gora akai, zaka tsira da kyar. Saboda alhamdulillah, jiya ta fi yau a Northern Zone. Reverend Amos K. Yohana a kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin lokaci ba zai bari in irga maka abubuwa da yayi ba, saboda ya kai matakin da shi ma fa Kanin gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ne a ayyuka.
Shi Reverend.
Sai dai ka faɗe su kawai a dunkule. Summarize da zan maka shine, a cikin azumin nan da kuma sallah, ya kawo shinkafa an raba wa talaka, ya kawo suga an raba, ya kawo yadi da turamin zani an raba, ya kawo mai da spaghetti an raba, ya ba da kuɗi, ya ba. Kuma ba a taɓa yin sanata a Northern Zone mai zuwa gida irinsa ba, domin ya zo a Disamba, ya zo a January, ya zo a February, ya zo a March nan da muka yi sallah.
Amma tsohon sanata fa, al'ummar Mubi suna ta kewarsa.
Kuma duk zuwan da ya yi A suna ta kewarsa gaskiya, musamman masu askin dada suna kewarsa sosai. Amma in dai al'ummar Northern Zone masu hankali wanda suka san me ya kamata, maganan kewa ai babu. Ka yi addu'a ne, fari ya tafi, damuna ya zo. Me kuma za ka yi kewan fari ne ko za ka tsine wa kanka?
Duk ayyukan da sanatan ya yi, ka kira shi da fari misali?
A ina ne?
A Adamawa ta Arewa.
Gaya min guda ɗaya ko biyu.
Suna nan.
Ni na kalubalance ka da kai da mai kallo da mai ji, a kawo mini wuri ɗaya da sanatan da ya tafi ya yi empowerment, ya tara matasa ƙwaya 50, ya taimake su da laptop, ko ya taimake su da mashin, ko ya taimake su da mota, ko aka gan shi yau ya biya wa yara kuɗin makaranta ko wani abu. Ni ina kalubalantanka da kai da mai kallo, mu zo mu yi debate. Zan ɗauki ɗawainiyan gaba ɗaya a kawo mini. Zan kawo maka na Reverend Amos a shekara ɗaya da wani abu, zan kawo maka program nashi wanda ya yi empowerment guda biyar. Ka bar zuwa gida da ya yi wa mutane alheri da sauransu. Ina gaya maka, ya zama sanaton da yanzu zaka faɗi aikin shi sai dai ka yi summarizing ka faɗe shi. A zaka dan adam kan ai ba za ka raba dan adam da korafi ba, dan adawa kuma ba za ka raba shi da adawa ba, domin mai aikin kidnappers na siyasa ne. Sun yi kidnapping, kotu ta ƙwace ta bawa mai kaya kayansa. Shi yasa muke yaba kotunan ƙasar nan, muna yi musu addu'a. Waɗanda suke gaskiya Allah ya taimake su, waɗanda ba sa yi kuma Allah ya sa su yi. Kuma alhamdulillah, mutanen Northern Zone suna gode wa Reverend Amos K. Yohana, kuma aiki yana zuwa. Yau idan ka je ka duba Northern Zone, alhairai ta ko ina yake zuwa. Ka je page ina ka gani yanda yake bada alfarma, mai 50,000, mai 100,000, mai 200,000, mai 500,000, har miliyan 1 ya taimakawa da wani matashi kwana-kwanan nan bai daɗe ba, 300,000 ya taimakawa.
Game da ƙudurori, tsohon sanata da ya wuce fa ya kawo ƙudurori da zai kai wa jihar ma, ba ma ɓangaren ku na yankin ku da Adamawa ta Arewa ci gaba ba. Ya kawo ƙudurin samar da jami'a na ɓangaren noma da sauransu, wadda har ya kai ga al'umman wannan yanki da sauran Adamawa suna masa kira da ya zo ma tsaya takarar gwamna a jihar Adamawa.
Eh, a gaskiya in ya tsaya a gidansa kam zai ci, amma ba Adamawa ba. Kuma alhamdulillah, maganan jami'a da aka yi a Mubi, a lalle an kawo jami'a na noma a Mubi, wanda dan majalisa wanda ake kira Jafar Magaji wanda ya kawo kuduri a majalisan wakilai. Shi kuma an ce ya kawo kuduri a majalisan dattabai, amma ni ban taba gani ko a jarida ba, ban taba ganin bidiyo live na inda ya kawo wannan kuduri ba. Kuma an kawo mana, ina zuwa.
Wataƙila kana jam'iyyar adawa ne ya
To yanzu ina roƙonka da Allah, tunda kana da lambar waya na da mai kallo, wani ya tura mini mana ko gidan jarida ko bidiyo din a WhatsApp in gani, domin nan gaba in mun zo, tunda ni ina ba wai ina rabon kaina ba, ina ƙoƙarin faɗan gaskiya da bin gaskiya, kaga sai ya zo in gyara zance. Ni dai na san Reverend Amos K. Yohana kwanan nan ma ya tashi kafin su tafi hutun sallah, ya kawo bill akan batun wannan makaranta na yanda za a ci gaba da ayyuka a inganta wannan makaranta. Na san kuma reps na Mubi North, Mubi South, Mai Jafar Magaji, shi ma ya yi irin wannan. Na sani kuma ya kawo motion na maganan Federal Medical Center Mubi. Kamar yadda na gaya maka, ba lokacin siyasa bane, lokacin cin gwamnati ne. Dole kuma shugabanka ko dan APGA ne, idan yayi abun kirki ka yabe shi tsakaninka kai da Ubangiji ne, kuma kai masa fata alheri. Yau asibitin da ya kawo ba ya kawo dan gidansu bane, ba an kawo dan gidan mutum ɗaya bane, an kawo dan al'ummar Northern Zone ne. Shi yasa kuma nake gode wa 'yan majalisunmu na Northern Zone, wanda a duk North East babu kaman su, domin duk North East babu dan majalisa. Su Ndume da suka yi shekara da shekaru ba kai saka kamin university guda ɗaya da ya kawo a yankinsa ba.
Shiwa.
Shi Ndume, domin a North East ai ba senator da ya kai shi daɗewa.
Ka je ka yi bincika?
Shi ne na ce maka ka kawo mini. Ai ni ina maganganu na da hujja ne. Babu dan majalisa na House of Rep da ya kawo wa yankinsa university ko ya kawo wa yankinsa Federal Medical Center a duk North East sai shi dan majalisa na Mubi. Guda ɗaya ne wanda ya kawo makaranta jami'a ta soja, shine wannan member House of Rep Barata ne ko waye ne na biyu nan shine. Amma duk North East yan majalisunmu sun fita daban.
Duk yadda Ndume ya gagara ba dawa majalisa na kace ba wani.
Wannan kan da maganganun neman abincin shi ne ya zama gagara bado, amma ba wai da project a ƙasa ba. Project a ƙasa nace maka, yan majalisunmu na Northern Zone na Adamawa State sun cinye a North East gaba ɗaya. Kuma in ka ce ba haka ba, ai kai ba ɓoyayyen mutum bane. Mutum ya zo wannan kafa ya kawo mini wani sanata da ya kawo wa yankinsa jami'a Ko wani member House of Rep da aka ga ya kawo kuduri an kawo jami'a da wannan. Ai shi yasa kaga matasan mu na Northern Zone, ina Allah wadare da wasu matasan da ba su a kishi. Zaka zo ka samu wani ragon member House of Rep wanda yake sallah da alwalan Malam Nuhu Ribadu, ya zo ya raba maka scrap na mashin ko da mota ko da wani abu da sauransu. Kai da kana da dan majalisan da ya kawo jami'a, baka isa ka faɗi yawan mutanen da za su zo su samu lafiya a Federal Medical Center ba. Baka isa ka faɗi yawan mutanen da za su zo su samu ilimi a wannan jami'a ta noma ba. Wannan mutumin fa ya tara gangin wasu mutane ne kawai, bai wuce mutum 30 ko 40 ba, ya raba musu injin taliya da injin ruwa da injin markaɗe, wanda ba wani sabon abu ba ne a wajen 'yan siyasa.
Kana hanya ne na samar da
To tsaya, bari kai a baka injin taliya, wasu kuma a kai musu university mu gani, ko kuma mai kallo ya yi mana shari'a da wanda ya kawo Federal Medical Center, da ɗan majalisan da ya kawo University of Agri, da ɗan majalisan da ya zo ya raba mashin da mota da injin markaɗe da injin taliya, wanne ne ya fi yin aikin hankali? Yau development da PDP ta kawo Adamawa, tsakaninka da Allah APC ta kawo? Za ka nuna min project guda ɗaya yau na naira biliyan 1 da Buhari ya kawo Adamawa a shekara 8? Za ka nuna mini project na naira miliyan 1 da Bola Tinubu ya kawo a shekara 1 da wani abu a jihar Adamawa? Muna da Malam Nuhu Ribadu ɗin, ɗanmu ne ai. Muna da minista a yankinmu, an yi ɗan Michika nan, yanzu ɗan Maihan nan yana minista. Da irin sauran mutanen da kake gani, me za ka nuna min wanda suka kawo? Yau fa ciyaman nawa na Mubi South, Hamidu Adamu Jingi Dirbishi, na rantse maka da girman Allah, ya fi Malam Nuhu Ribadu aiki a Adamawa, ya fi kuma ministocin da aka bayar gaba ɗaya na Adamawa aiki. Domin me? Ba za ka nuna min primary school guda ɗaya wanda Malam Nuhu Ribadu yau ya gina ta completely, ta dalilin shi ɗalibai suna shiga suna karatu ba. Ni zan nuna maka a Mubi South. Ba za ka nuna mini gini guda ɗaya da ministocin APC nan suka yi shekara kusan 9 yanzu suna mulki a Najeriya. Ba za ka nuna min room and parlor ko office ko wani abu guda ɗaya da suka kawo suka gina Adamawa ko a yankinmu, wanda kamar yadda Hamidu Adamu Jingi Dirbishi, ciyaman nawa na local government nawa, ya gina primary school a wasu wurare, yayi furnitures, yayi komai, yara suna karatu
Wannan lokaci ne zai iya tabbatar da waɗannan ƙalubale.
Ni ai matsala na kullum ina gidan TV ka ina kalubalanta, me yasa ba za su zo su ce min gashi nan ga inda yake ba?
A gaba ta ƙarshe, kakar siyasa 2027 na dosowa. Ka fara taɓo yadda ake ganin wasu suke kaura daga jam'iyyu suke koma jam'iyyar nan ta mai alaman doki. Akwai wasu daga cikin matasa waɗanda ake ganin su ma sun fara yunkurin sauya sheka daga wasu jam'iyyunsu. A matsayinka na matashi, wani tsokaci aka za ka yi game da waɗannan sauye-sauyen sheka da ake ganin zuwa gaba za a ga su ma da yawa misali?
Na farko, abin da nake kiran matasan mu shine, yanda Allah ya bamu gwamna Fintiri, muka yi sa'a a matsayinsa, shi ba dattijo ba matashi ba, an ga kamun ludayin shi, mu zaɓi irinsu. Na biyu, 'yan majalisunmu da muke da su waɗanda suka yi ƙoƙari suke kawo mana harkan development, ba ƙarya ba farfaganda, babu sallah da alwalan wasu, mu yi ƙoƙari mu mai da su domin me su sake kawo mana romon demokuraɗiyya. Kuma matasa, kar ya zama kullum muna mantuwa, a zo ana yaudaran mu da kuɗi da ƙarya da sauransu. Yau idan ka duba, ba kowane ɗan majalisa ko wani mutumin zaɓaɓɓe ba ne za ka ga matasa 10 sun bi shi, kafin shekara 1, 2, 3 ya canja musu rayuwa. Za ka samu ƙarya ne, bai wuce dinga ba su 10, 20, 30, 40 ba, ba zai taimake su su gina kansu ba. Don haka ina kira a gare su. Yanzu ka duba, kamar yadda na gaya maka, wani salo da shi Bola Tinubu ya fitar shine yadda ya turo ɗansa domin ya zo ya yaudari matasanmu, saboda shi matasa ne. Da azumi an zo ana kaɗa kalangu, da azumi an zo ana kiɗe-kiɗe, ana rairaye, wanda addini ma ya hana a ciki. Domin me? An ce wannan wata fa wata ne na neman duniya da lahira da zaman lafiya, ka roƙi Ubangiji. So don haka matasanmu mu jajirce, musamman arewacin ƙasar nan. Ka duba fa abin da aka yi wa mutanenmu a kudu, aka musu kisan gilla, dukkansu matasa ne. Idan akwai demokuraɗiyyan gaskiya, in akwai haɗin kai, ya kamata a yi wa mutanenmu haka? Wani mataki kaga yau aka ɗauka a zahirance a Najeriya akan wannan kisan da aka yi wa? An maida ran ɗan arewa, musamman matashi, bai da amfani. An yi, an san matasan, ga hotunansu, akwai BVN number, akwai NIN number, an san su. Me yasa ba a kamo su ba? Domin me? Su 'yan kudu ne, mu an rena mu. Yau ka duba ko vice president da kake gani, Kashin Shatima, ai dan North East ne, dan arewa ne. Domin komin lalaci dan mu ne. Yau wani role yake playing a gwamnatin nan? Gbajabiamila ya fi shi power, ya fi shi sai a gwamnatin nan. Su in sun samu abu suna son kansu, mu ba ma son kanmu. Ka zagi wannan, ka soki wannan, ka yi kaza kaza da sauransu. Don haka ina kiran musamman matasa, mu ne ginshiƙin rayuwar nan. Wa'annan mutane in ba mu, wallahi ba za su yi ba. Mu haɗa kai, Mu tabbatar da duk shugaban da ya kawo mana development, wallahi mu sake mai da shi. Mu tabbatar da cewa kuma mun haɗa kai mun ceci yankin mu. Ba mu da yanki da ya wuce yankin nan, ba mu da guri da ya wuce wannan gurin. Mu tabbatar da cewa mun haɗa kai mun yi abun da ya kamata. Kuma wannan maganar da na yi fa part 1 ne, don yanda ka san series film haka yake, bai kare ba. Next, in Allah da zan zo zan ɗora daga kan batun maganar matasa. An yi azumi, mun sha ruwa, za mu ci gaba da jan hankalinsu har burinmu ya cika 2027 in Allah ya yarda. Ni ina jan hankalinsu, kai ba dan Jauro ba, karka yadda wani don muradin kansa ya je ya ce ka hau doki, dokin da bata da rai. Wallahi in ka hau za ta rushe. Na gode, malam.